Wato dalilin da ya sa Jamhuriyar Musulunci ta rufe bakin ruwan Hormuz shine ƙasar American a Jamhuriyar Musulunci ta fitar da sanarwar cewa ta buɗe bakin ruwan Hormuz kuma jirage suna wucewa. Sannan kuma Jamhuriyar Musulunci ta ba da dama ga ƙasashe su zo su manta a arha, a arha, wato ta saki manta arha, amma kuma da kuɗin China za a siya. Wato idan zaka je kamar irin su Saudiya da irin su Qatar da irin su Dubai ka sayi mai da dala, to amma idan ka zo ƙasar Iran, ita za ta saida maka shi da arha, kuma bayan arha din sannan babu fito, ba maganar kuɗin fito, kawai zaka zo ka wuce ne. Kuma idan ma kana so, za ta iya kai ma har ƙasar ka, tana da jiragenta da komai. To sakin hanyar nan da aka yi, sai jirage da suka fuskanci cewa ƙasar Iran ta saki manta da arha, wato ƙasashen duniya sai kowa ya fara barin sauran ƙasashen da suke zuwa depot ɗin ƙasar Iran suna sayan mai. Wato wannan green ɗin da kuke gani gabaki ɗaya jirage ne waɗanda suka je depot ɗin ƙasar, suka shiga depot ɗin Iran suka sayi mai. To duk ƙasar da ta je ta sayi mai, bayan jirgin ya fita, kawai sai ƙasar America ta je ta baya ta kama wannan jirgin. Ƙasar Iran ta yi wa ƙasar America warning ta bari, kun ce sulhu, na yadda a yi sulhu, kun ce mu saki hanya, ma yadda a saki hanya. To me dalilin ku da za mu sai da mamu ku je ku dinga bi kuna kamawa? A'a, ita ƙasar America ta fi son a je gunta a siya ko kuma a je ƙasashen ƙawayenta a siya. Ita bata yadda cewa a zo a sayi na Iran din ba. Ita kuma Iran ta ce ba ta buƙata ta yi amfani da dala, ta ce ita da yuan take so ta yi amfani, kuɗin China, kuma sannan ya fi arha sosai, arhan ma ta wuce arha. To dalilin wannan, ita kuma ƙasar Iran, duk wa'annan green ɗin da kuke gani sun sayi mai a ƙasar Iran sun saya. Wato daga ƙasashe daga jin wannan bayanin, kowanne sai suka fara zuwa suna siyan mai, suna siyan mai, suna siyan mai. To sai da ƙasar America ta bari jiragen nan sun fita, za su tafi ƙasashen su, kawai sai ta dinga bi tana kama wannan jiragen, ta dinga bi tana kama wannan jiragen. To bayan ta gama mata wani, ƙasar America ta ƙiji, sannan kuma sai ta rufe hanya, ta rufe bodan gabaki ɗaya. Su ma waɗanda suka je wa'annan guraren suka sayi man, su ma aka datse, aka ce ba wanda ya sai wuce idan kuna so ku saki jiragen mu. Kuma sannan ƙasar Iran ta ba da umarnin cewa ƙasar nan gaba duk ƙasar take buƙata ma ta sayi man, in ma ba ta so ta turo jiragenta, in ko ba ta so, to ita tana da jiragen, ta ba da kuɗi, ta za ta cika musu a jirgin su, ta kama hanya ta kai musu duk ƙasashen da suke so su kai, idan ƙasar America ta isa ta kama wannan jirgin ko ba ta kama ba. To kun ji dalilin da yasa aka rufe nan. Kuma sannan ma yanzu maganar sulhun babu. Kai, in taƙaice muku cewa za a iya jin karan fashe-fashe ko kuma za a iya jin bayanin buɗe wuta tsakanin ƙasar American da ƙasar Jamhuriyar Musulunci da kuma ƙasar mamaya, saboda a yanzu da muke samun labarin cewa akwai kishin kishin ƙasar mamaya za ta kai hari Lebanon. Kuma Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa bom ɗaya aka saka a Lebanon, to fa har yanzu makamanta akan shiri suke, komai zai iya faruwa. Saboda haka komai zai iya faruwa a cikin daren nan zuwa gobe. Ubangiji Allah ba mai gaskiya ni gaskiya, Allah ya kaskantar da mai ƙarya.